Ba na zo nan zo in yi backing ɗinsu ba ne, na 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 na. Because yau idan ka duba officers ɗin da suke Nigerian military, za ka ga cewar irin lifestyle ɗin da da yawan cikinsu suke living is just completely not it. Completely. It's not even a lifestyle. Za ka ga general yau na akwai one certain time da na yi video da nake magana akan nawa ne salary na general a Nigeria. Salarin a full general, a full four-star general, I don't think ya shiga 4 million. Banda wai benefit nan, benefit can. I don't think ya shiga 4 million. Yeah, I don't think ya shiga 4 million. But ka je ka duba tun kamun ma ya kai wannan four star din, yana da rank of lieutenant general, yana da rank of major general, ko yana da rank of brigadier general ko colonel. Ka je ka duba irin kuɗin da wasu daga cikinsu they've amassed, all in the name of an sa su wani battalion kaza, ko kuma suna commanding wani brigade kaza, ko kuma suna commanding wani unit kaza. Kuɗi na shigowa. They are living large. They are taking the money wanda ya kamata ma su taking care na soldiers ɗinsu. Sai ka ga soldiers ɗinka suna wahala, you are living large. But today, da yawansu da colleagues ɗinsu, they can see cewar colleagues ɗinsu are going. Wasu cikinsu da suke tunanin they are making money, they can see that some of their colleagues are just going in something that they can decide to come together and say, "No, it's not going to work this way." But because kowa in Nigeria is looking for his way, you know, to just make it through, make money, quick money, they don't give a shit. Yau ku duba situation na country ɗin. Da na ga hotunan yaran da suka yi kidnapping ɗin General Rabe ɗin ma, I was like, "What the fuck is this? What the fuck is this? This thing is not funny anymore. It's not funny anymore. It's no longer funny." And these things da ke faruwa should have served kamar lesson to sauran wa'inda suke service yanzu haka. But guess what? They are not moved by it. Ko kaɗan abin bai wani damunsu. Bai wani damunsu. Idan aka gaya wa General Rabe cewa zai yi irin wannan mutuwan like few weeks before abin nan ya faru, sai ya ci kutumar uban wanda ma ya yi magana nan. Idan aka zo aka faɗa mai aka ce, "Yallaɓoi, cikin kwanan nan fa za ka iya shiga hannu," zai iya kallon ka ya ce, "Ka san ko ni waye?" But today, duba irin mutuwan ma da ya yi. Wallahi da na ga hotunan irin wa'inda yaran da suka yi aikin ma, I was like, "Wow, that is what the country has become." Yes. But yet, kuna da shugaban ƙasan da ya ce shi dole dole a lambaran dole sai ya ci gaba. Banda haka kuna da wasu tsinanu wanda kuma su they are projecting themselves, strategizing on how su ma za su zo su yi taking over, su ci gaba daga inda ya tsaya. Don obviously duk wa'inda kuke gani ɗin nan, ke ganin cewar suna positioning kansu, they want to become shugaban ƙasa or whatsoever, most of them, look, your politicians are just something else. Magana ta gaskiya kenan. Magana ta gaskiya kenan. Shi sa kullum zan gaya muku, you guys are not ready. You are not ready. Saboda da an yi magana ɗaya biyu, most of you, you say, "Mu ci gaba da addu'a." Na ga wani bidiyo na Soja Boy inda yake magana cewar addu'a ba za ta muku aiki ba. Of course, 100%. Addu'anku will never work for you that way. Never. Ku daina bari mutane na deceiving ɗinku cewar, "Oh, mu ci gaba da addu'a." Wa'inda suke da daman yin abin da ya kamata su yi su gyara ƙasar ba su yi ba.
Su ɗin za su fito su ce, "Pray for your country." Meanwhile, they have every resources, they have every means, they have every power su stopping abin da ke faruwa. Su ɗin za su zo su ce muku ku yi addu'a. Kuma with your dumb heads za ku biye musu kuna addu'a. Wai kuna addu'a. Ok, kamar misalin, same misalin da Soja Boy ya muku. Saudiya, inda ake zuwa a je a yi aikin hajji. Kuɗi fa kuke biya ku je Saudiya, ƙasa mai tsarki ko? Ku je ku yi aikin hajji ko? Nan Saudiyan, me yasa ba ce kawai ka hau jirgi ba, ka je kawai ka shiga, ba sai ka biya kuɗi ba? Because ana buƙatan kuɗin nan, me za a yi da kuɗin? Za a ƙara gyare-gyare, za a ƙara maintenance. Duk da addu'a ake zuwa yi, ibada ake zuwa yi, amma they need to source money to do maintenance. So kai ma likewise, kana addu'a, but you need a means of survival so that your addu'a can continue to move. Because if you are not conducive, if you don't have a conducive environment, if you don't have a sweet, peaceful environment, babu yadda za a yi kai ma iya yin addu'a hankalinka kwance. That's just the fact. Amma da yake da yawan ku ba kwa son gaskiya, kuna ganin kamar kun fi kowa iya addini. Meanwhile, ba ma ku iya addini ba saboda munafurci ta ƙare a wurin da yawan ku. Ku ne yau za ku je ku bi wani ɗan siyasa. Ku je ku duba yawancin 'yan siyasan da suke Najeriya, most especially arewacin Najeriya, inda da yawa ake samun wannan fanaticism ɗin, religious fanatics. Je ku duba 'yan siyasan ku. Ɗaɗɗaya ne wanda za ka ga cewar bai da case a EFCC office. A hakan kuma ɗaɗɗaya ne wanda za a ga cewar ya shiga office bai yi sace-sace ba. Yet you support them. Yet wa'innan mutanen ne za ku yi creating ma space a jam'i sahun gaba. Criminals wanda suka riga suka lalata muku rayuwa. How does it even make any sense to you guys? How does that even make any sense to you guys? This pure madness. Yeah, pure madness. Yasa addu'an ku ba za ta taɓa yin aiki ba. I have said it and I will say it. Kana iya zuwa nan ka zo ka ce min, "Eh, wannan ai Yahuda." God punish you. Allah ya tsine ma da kai da wannan Yahudawan naka. Da kai da wannan dattin kwakwalwan naka, tunanin naka, Allah ya tsine muku. Because rashin hankali ne completely ku ci gaba da irin wannan halin. Ku yi tunanin God will just come down from heaven ya zo ya saving ɗinku. You think it works that way? And to those generals, to those senior officers, kuna yawo, kuna zuwa har inda mu muke nan da muke aikin soja, kuna ganin abubuwan da ake yi, kuna ganin yadda soldiers have been taken care of. Amma saboda mugunta, zalunci, mugun niyya, mugun nufi, ku kasa zuwa Najeriya ku yi emulating irin wannan abubuwan. Yaran soja suna nan suna wahala, kuma ba daman yara su fito ma su yi magana. Za ku iya kwamushe su a je a kulle yaran mutane. Ku ɗauke freedom ɗin shi daga wurin shi just because he spoke about same thing da ke kashe colleagues ɗinku yanzu. Like I always say, it's just a matter of time. Everybody go collect. Sai ta taɓa kowa. Wallahi sai ta taɓa kowa. Stop thinking wai ai in Allah ya yarda addu'an mu, babu wani addu'an da zaka yi wa'inda ta tattaɓa, wa'inda aka kwamushe, wa'inda aka kakkashe. Ka fi su addu'a ne? Ko ka fi su kusanci da Allah ne? So ba da addu'a ake aiki ba. Physically ake aiki. Kun san me addu'a ke yi? Addu'a kaman man fetur ne. Saboda ka san idan ba man fetur a mota, motar nan will never move. To haka addu'a yake. Idan ka zauna a cikin mota, kai ne za ka tuka motar nan, physically kai za ka yi operating motar nan. But guess what? Idan babu mai, motar nan zai wuya, ba zai ma moving ba saboda babu mai. To abinda addu'a ke yi kenan.
Idan kuma ka sa mai ka bar motar, motar za ta tuka kansa ne? Motar na ba za ta tuka kansa ba. Dole mutum ne zai tuka motar nan. To kun ga yadda abubuwan suke aiki kenan. Kai a matsayinka na mutum, you work physically, then you are praying while you're working. Lokacin zaka ga aiki, ba wai ka zauna ba, you are not moving nothing. Ka ce mu dai mun dogara ga Allah, za mu ci gaba da addu'a. Fuck you, fuck the kind of addu'an da kake yi, it will not work. Addu'an nan naka yadda kake yin ta ba zai yi aiki ba, ba zai taɓa yin aiki ba. Stop deceiving yourself, because you guys, like I said, kuna feeling like kun fi kowa sanin addini, kun fi kowa iya addini. A lambaran ku ne manyan munafukai, kun fi kowa iya munafunci. Addini na munafurci kuke yi. Shi yasa kuka ga cewar you continue to go backward. Shi yasa kuka ga cewar yau an kawo muku abubuwan da they are trying to make you accept it by all means. Oh, Allah ya mana shugabanni na gari, kutumar ubansu. Babu wani shugabanni na gari idan ba sun ga cewar kun yi wani abin da hankalinsu zai tashi ba ne. Babu wani shugabanni na gari. I didn't say mutum ya je causing violence, no. But there are things that you will do wanda zai tayar musu da hankalin cewa kai, mutanen nan fa mu bi su a hankali. We cannot continue doing them this way. Today is General Rabe, tomorrow is still be another person. But where it might be, but it will still be another person. So watch out and see. Watch out and see. These things are not, they are not going anywhere soon. They are not going anywhere soon. Ba su tafi ko ina ba, they are still here. Because you people haven't done what you're supposed to do. Abin da ya kamata ku yi, you haven't done it yet. You're still waiting for a messiah from somewhere to come and save you. No messiah is coming to save anybody. Dole sai kun ajiye irin tunanin da kuke yi. Irin tackling ɗin mutum. Okay, yanzu yadda ni na fito ma na yi magana, you will still see some idiots, you still see some animals da za su fito. Ce, eh, kai da kaje kana aiki da wayanda suke kashe mutanen Afirka, kai jahilin ina ne? Ina aiki da wayanda suke. Anyways, let me don't go into that. But let this message sink into everyone's head, most especially the military, which you have power, you have the capacity, you have everything that you can do to stop this thing. But an riga an yi politicizing din shi, ko kuma you are enjoying the funds. Don't forget, za ka gama service ɗinka, za ka yi retire. Anyways, most of you ma politicians kuke, saboda da manyan military officers ɗin da police ɗin da wanda dai suke service, za ku ga cewa the moment sun bar service za su shiga siyasa. Former IGP under Buhari, is this Suleiman something, I forgot his name, dan Nasarawa, ya yi contesting governor under APC, bai ci ba. Former chief of air staff Sadiq Abubakar, shi ma ya so yi contesting a Bauchi. I think at one point ya dropping. Today, CDS ɗinku, chief of defense staff ɗinku, CG Musa, is the minister of defense. As time goes on, za ku ga cewa yana fitowa, yana son ya fito, yana son ya zo ya nemi wani abu. So they go into the system that built them after making all the money from the military. Je ku duba lifestyle ɗinsu. Salary ɗinsu cannot fund their lifestyle ɗin da suke living. Salary ɗinsu can never fund that lifestyle. Kuma duk kuna ganin yadda soldiers ɗin suke wahala. You can't fight for your soldiers to be able to make a good living. But here you are, living good, living big, big man. That's one of your big man that's just died in the terrorist den. Let's see how many of you guys will also end up in that kind of situation. Maybe then you will understand cewa ya kamata fa you guys should put a stop to all this nonsense. People are even scared to go back home. People are scared to go. A Nigeria ma kana tunanin ma ka je ma problem.
Ka je problem. Just how many weeks ago, akwai wani guy namu yana Canada ne or something like that. He traveled back to Nigeria and he never came back. He never came back. He didn't even make the news myself. Shi kan kanshi. Kidnappers sun sace shi. They were asking for ransom. To da yake shi bai da ma lafiya sosai. Ba ma su suka kashe, bai da lafiya ne ma ya mutu a kidnappers den. Just to come, wai ya zo gida ne ma fa, for him to just come and spend time, holiday. But he's not coming back, unfortunately. How long are we going to continue with all this madness? Well, come and drop your attack. I'm ready for you guys. You guys are mad. Because you guys, simple conversation, ba ku iya ba. You have to insult. Well, if it is insult, I can insult. So you're very much welcome. Ubangiji Allah ya samu dace. Assalamu alaikum.